Malam, mijina ya sake ni shika ɗaya, sai ya mayar da ni, sai ya sake ni, ya sake saki na, amma shika uku lokaci ɗaya. To yanzu shi shika nawa ne a tsakanin huɗu?
Ɗaya ga uku ko?
Ya yi ɗaya, ya yi uku, kuma ki tambaya, huɗu kenan yayi ko? Ya yi ɗaya kuma ya zo ya uku gaba ɗaya, nawa kenan?
Hudu.
Hudu. Hudu ne tsakanin ku bai Allah. Kun ga an wuce ma wanda Allah ya ce a tsaya a uku, kuma shi ya kai huɗu. To me ke so a yi yanzu? Na'am? Na'am? Ya kuke dariya? Ko bai kai hudun ba ne ne? An yi ɗaya, aka zo kuma gaba ɗaya aka saki uku. In an haɗa nawa? Hudu. Ko so take a ce ai wannan uku an mai da shi ɗaya, sai a ce biyu ne.
Bai yi ba.
Wannan maza ba ta aiki yanzu a nan gurin sosai. Muna son fatoyinmu su dinga dacewa da abin da zai faru a kotu. Kotunanmu na Najeriya ga baki ɗaya suna amfani ne da mazhaban Malikiya. Mazhaban Malikiya, idan mutum ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, ukun gaba ɗaya ya tabbata. Shafi'iyya ma akan hatiki, Hambaliya akan hatiki, Hanafiya, dukkan mazahib ɗin nan guda huɗu akan haka su. To idan za ka yi fatawa, kai fatawa za ka yi, shi kuma kotu hukunci za ta yi. Mun ta samu waɗannan kurakuran a babin fatawa. Za mu gaya maka ƙaulin malamai. Wani malamin ya ce in an yi uku, ukun ne. Wani malami ya ce in an yi ukun, ɗaya ne. Wani malami ya ce an yi ukun, bai ma yi ko ɗaya ba. Wani malami ya ce an yi uku, wannan ai fatawa kenan. Amma hukunci kuma shine abin da kotu za ta tabbatar. Idan kai kayi wa mutum fatawa cewa ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, nawa ne? Ɗaya ne. To sai ya mai da ita, da ya mai da ita, sai wani ya kai su ƙara kotu. In suka je gaban alƙali, da me zai aiki? Da abin da ke rubuta a gabansa, cewa saki uku a kalma ɗaya saki uku ne. Da hakan aka je zai rushe wannan fatawar taka da hukunci. To da lokacin da alkali ya yi hukunci cewa ya rushe wannan auren, kuma abu ya tashi daga fatawa ya koma hukunci. Wanda bai da wannan ba sai dai ya appeal zuwa Court of Appeal. In aka je Court of Appeal, za in ta tabbatar da wannan, sai a tafi kuma Supreme Court. Supreme Court nan ne kuma ta turushe ko ta tabbatar, shi kenan. Sau da aka kaga kenan mun sha yi wa mutane fatawa su mai da matarsu da aka wa saki uku a kalma ɗaya, su mai da shi ɗaya, su mai da ita. In rigima ta taso aka je kotu, sai alƙali ya rushe wannan hukuncin da muka yi ko wannan fatawar da muka yi. Shi yasa muke son fatawar ta dinga tafiya da abin da yake tafiya a cikin kotuna, har sai lokacin da kotuna aka yi review, aka cire wannan fatawar ta Maliki, aka ɗauki fatawar yanzu kamar a Saudiya, su Sheikh Usaimin da Sheikh Ibn Baz da sauran manyan malaman Saudiya suna fatawa cewa wanda yau matarsa saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya ne, amma kuma kaje kotunsu ba haka ba ne, a kotunansu ba haka ba ne. Su da ka dinga yin fatawa ta dinga tafiya da abin da zai dace a kotu.